Masana tarihi ba su da bambancin ra'ayi a kan tasirin ƙofofi da ganuwar Kano wajen tabbatar da tsaro da bunƙasar tattalin arziki a zamanin baya. Sukan girmama tunanin iyaye da kakanni na samar da wannan nagartaccen tsari da ya shiga tarihin duniya. To amma akwai sauran rawar da ƙofofi da ganuwar za su iya takawa ta fuskar tsaro da tattalin arzikin Kano a yau?
Ai har yanzu idan gari ya waye sai na zagaya duk area ta, komai lafiya lau. Wani lokacin za mu samu akwai almajirai waɗanda suke zuwa gari sun mutu. In sun mutu ɗin nan, saboda haka mu za mu ɗauki ɗawainiyar gaya wakilin fuska, wakilin fuska shi kuma ya gaya wa hakimi, saboda haka a ba da umarnin abin da za a yi. A ce mu je mu gaya wa 'yan sanda, 'yan sanda su zo su gani, saboda haka su tabbatar natural death ne, su ɗauka su tafi da shi.
Ginin ganuwar da ƙofofi daɗaɗɗen tunani ne da ya samo asali daga nema wa ƙasar Kano mafita daga hare-haren 'yan ina da faɗaɗa iko. Sarki Gijimasu ɗan Warisi da ya mulki tsakanin shekarar 1095 zuwa 1134 shi ne ya assasa shelar aikin gayyar bayan tuntuɓar masana kan dabarun yi wa ƙasarsa ƙawanya. A nan ne ya buƙaci al'umma daga loko da saƙon Kano su fito da kayan aiki, sannan ya wuce gaba don jagorantar ginin.
Bayan aikin gina dala ta Masar, abin da ake ce Egyptian Pyramids, ba a taɓa yin aikin gayya bayan wannan da ya tara mutane kamar ganuwa Kano ba. Duk Afirka, kudu da hamadar Sahara.
Gini ne da aka ƙure dabarun zamanin wajen tabbatar da ingancinsa da ya ƙunshi narkon jar ƙasa, busasshiyar ciyawa haɗi da azara, sannan aka kaurara faɗinsa da kimanin mita 1.5 sai tsayin mita 3.5 ta yadda zai gagari masu farmaki wajen hudawa. An tattaro ƙasar ginin ce daga ramukan gwalalo da aka haƙa a gaba da bayan ganuwar don yi wa mahara da dawakansu iyaka. Da haka ne aka gewaye kafatanin birnin Kano da ganuwar, wadda a yau ta ƙunshi ƙofofi 15 jimillan, cikinsu har da biyun da Turawan mulkin mallaka suka ƙara. Sannan kowacce cikinsu na da mai gadinta wanda ake wa laƙabi da Sarkin Ƙofa. Amintaccen sarki ne kaɗai ke rabauta da wannan sarauta. Ƙofar Kansakali ita ce ta farko a jerin waɗanda Sarki Gijimasu ya jagoranci ginawa a shekarar 1112. Tana daga cikin tsirarin da har zuwa yanzu siffarta ta ainihi ba ta sauya ba. Har gobe ita ce babbar mashigar gari ta ɓangaren yamma.
Suna asalin sunanta Ƙofar Kansakali, akwai wani maƙeri wanda yake a nan a bakin ƙofa yake ƙira ta masu, takubba, gatira, kayan dai yaƙi. Sunansa Damina, ɗan Kano maƙeri. Wannan shine asalin sunanta ta Ƙofar Kansakali. Wannan takubuna da yake ƙerawa na kayan yaƙi, to shine aka sa mata suna Ƙofar Kansakali. Muna jin daɗin ganin ta haka, to amma ya kamata a ɗan mu ma a ɗan sabunta mana ita. Yawwa, ɗan sabunta mana ita inda za ta yi daidai da zamanin, kuma daidai da irin al'ada irin ta da.
Ƙofar Nasarawa na daga cikin huɗun da Sarki Muhammadu Rumfa ya ƙara a shekarar 1463 lokacin da ya jagoranci aikin faɗaɗa birnin Kano domin ba wa manoma damar yin aiki a lokutan da sauran ƙofofin Kano ke rufe, musamman idan akwai barazanar kawo hari.
Wannan ita ce ainihin ƙofar Nasarawa. Nan kuma inda kake gani nan ne soron ƙofa. Idan sarkin ƙofa ya kulle ƙofa, to zai dawo kuma soronsa ya zama sa.
Ok, sai dawo soro ya zauna.
Sai dawo Soro ya zauna.
Cewar kafin mabukatan shiga ƙofar su zo.
Komai da komai. Yau ai da ma lokaci da daddare yayi akwai lokacin da ake kullewa. Saboda haka ga akwai kyaure. Idan aka ɗauko kyauren nan, saboda haka aka masu jin ƙarfi, samari matasa, su za su zo a ɗauko ƙyauren. Ka ɗauko ƙyauren aka sa shi, saboda haka shi kuma kaga wannan shine ainihin kwaɗon ƙofa. Saboda haka shi sarkin ƙofa zai zo ya kulle. Idan ya kulle, saboda haka zai dawo soransa, saboda haka ya zauna. Saboda haka sai gari ya waye tukunna, ya ji umarni daga gidan sarki. Sannan shi kenan sai ya buɗe ƙofa, sannan sai mutane su riƙa shigowa.
A baya, ƙofar wadda ke kusurwar gabas da gari ana mata laƙabi da Ƙofar Kewaye, to amma akwai hikimar sauya sunan zuwa Nasarawa.
Idan sarkin Kano zai fita, mutanen Kano za su fita yaƙi, sarki hawa za a fita.
To saboda haka shi kuma sarkin ƙofa zai tattaro mutanensa da malamansa a zo bakin ƙofa a yi wa sarki addu'a, a yi wa tawaga addu'a, sannan a je idan aka je wannan yaƙi sai a yi nasara. To shi ne sai samu kuma sunanta ƙofar Nasarawa.
A shekara ta 1962 ne Turawan mulkin mallaka suka faɗaɗa ginin ƙofar domin samun damar shiga da fitar da kaya da manyan motocin da suka kawo, saɓanin tsarin ginin da ke ba wa raƙuma, dawakai da jakai kawai damar wucewa da kaya. Har ila yau an sabunta ginin tare da ƙawata ta a shekarar 2014. Ƙofar Duka Wuya na daga cikin ukun da Sarki Muhammadu Zaki na Zaki ya gina a ƙarni na 17 lokacin da ya jagoranci aikin faɗaɗa ganuwar birnin Kano. Ita ma har yanzu tana nan a ainihin gininta na baya, albarkacin ƙoƙarin masu lura da ita na alkinta tarihi.
Ba ma bari a taɓa ƙofar. In mutum ya zo ko zai sari ƙasa, ba ma barinsa. Wanda yawanci duk masu saran ƙasa ne suka sassare ƙofofin. In ka je za ka ga structure ɗin ƙofa ta, za ka ga a tsaye take. In ban da ruwa yanzu da ya faffasa ta. Kuma za ka ga katangar har yanzu ginin yana da tsawo. Sunan tarihin Duka Wuya dai, sarkin ƙofa akwai abokin wasansa. Ya zo wucewa zai shigo ciki, sai sarkin ƙofa sai ya tare shi, sai ya ce to kai ya za ka wuce? An ce ko ya kawo rogo ne ko masara ce ne a wannan lokacin. Sai ce to ina na sarki? Sai ce ai ba zai bayar ba. Sai suka kama kokawa da wasa, sai da ki wuyansa. Sai ce ah to ran sarki daɗe, ƙofa taka kuma ta soma zama ta masu duka a wuya. So daga nan sai shikenan aka fara in za a zo nan sai a ce ƙofar nan da ake duka a wuya.
Saɓanin yadda akan gina gidajen sarakan ƙofa dab da mashiga, ƙofar Duka Wuya na da tazarar mitoci da gidan sarkin ƙofa sabida shiga tsakanin da maƙabarta ta yi a wancan lokacin. Har yanzu ƙofar na taka muhimmiyar rawa ta fuskar tsaron mazauna wannan yanki. Duk da sabunta ginin ƙofar Na'isa a shekarar 2012, zubin fasali da kwalliyarta kan tuna wa Kanawa tsohon tarihinta wanda ya samo asali tun daga ƙarni na 15. A hagu da dama, ƙofar na haɗe da ɓarɓashin ainihin ganuwarta wadda masu ƙananan sana'o'i suka yi wa ƙawanya a yanzu. Kamar dai sauran ƙofofin, ita ma sunanta na ƙofar Na'isa, wadda mashiga ce ta ɓangaren kudu, na da asali a tarihi.
Akwai wani bawan Allah ɗan uwan sarki ne, shi ya dawo daga unguwa ya yiwo dare. To sai ya zo ya ƙwanƙwasa wa sarkin ƙofar dogo. Shi kuma sarkin ƙofar dogo ya magana wane ne? Sai ya gaya masa ni ne wane. Sai ya ce ai ko tunda dare ya yi ba zai buɗe ba, tunda umarni ne daga masarauta. Sai ya zo matso nan inda nan ƙofar Na'isa take, ya zo ya sa mutanensa suka sara. Aka sara. Shi sarkin ƙofar dogo sai ya kai ƙara gaban sarki, don a lokacin Sarki Suleimanu ne. Sai ya kai ƙara, sai aka kirawo wannan bawan Allah. Ka ƙwanƙwasa a buɗe maka, don me yasa? Saboda an ƙi a buɗe maka, ka tuwo nan gaba ka sare ƙofa ka shigo. Sai ya ce Allah ya taimaki sarki, dan na isa ne. Yace dan ka isa, ya ce dan na isa. To daga nan sarki a lokacin ya ce to wannan guri a fakaɗa ta, kuma wannan guri ya sa wa wannan unguwa ƙofar Na'isa.
Ga duk wanda ya yi ido huɗu da ƙofar Kabuga, to babu shakka zai tuna da kutsowar Turawan mulkin mallaka ƙasar Kano a shekarar 1903, domin ta ƙofar ce suka yi nasarar shigowa. Wannan ya biyo bayan komawa tare da sake yin ɗamara don kutsowa birnin, wanda ganuwa ta gagare su ratsawa da fari a shekarar 1901. Sun dawo ne da manyan makaman fasa gini, ciki har da wannan bindigar.
Wannan bindiga da kuke kalla ƙarfe ne sosai da kake jin ƙarfe mai nauyin gaske. Turawan mulkin mallaka da suka zo Kano, zuwansu na farko a 1901 da sarki ya hana su shigowa, sai suka koma Lakwaja suka yi recruiting mutane. Da suka yi recruiting mutane, a dawowar da za su yi a 1903, shekara ta 1903, shine suka zo da ita, ana kiranta cannon gun, da Hausa kuma wasu kan kira ta da atillare. Da ita suka yi amfani suka faffasa ƙofar nan, ƙofar Zaria da ake kiranta a da, yanzu ake kiranta da ƙofar Kabuga. Suka faffasa suka shigo cikin garin Kano.
Ainihin murfin wannan ƙofa ta Kabuga na daga cikin tsirarin da suka tsira a gidan adana kayan tarihi da ke Kano. Harbe-harben bindigar Turawan ne ya sanya wannan ƙofa ta fi sauran lalacewa.
Wannan shi ma harsashi ne.
Saboda idan ka duba bankara abin da suka yi, bayan sun harba sun harba sun ga abin ba zai musu ba, sai suka bankara, suka buɗa ta suka shigo. Shine aka bankara. Ai duk za ku ga a sauran ƙofofin ba wadda ta kai ta lalacewa, saboda gashi nan wanda suka buɗa daga haka suka fasa suka shigo, za ku ga duk ragoyin a mammanne suke.
Ƙirar gida ce da aka samar daga narkakken ƙarfe, sannan aka sarrafa zubinta ta hanyar saƙa ɓangarorin ƙarafan da juna. Duk da ci gaban fasahar zamani a yau, ɗaiɗaita wannan ƙira abu ne da zai yi matuƙar wahala. Ƙaruwar yawan al'umma, sauyin zamani da ci gaban kimiyya da fasaha sun yi matuƙar sauya fasalin tsaro da tattalin arzikin Kano. Wannan ta sanya miliyoyin kuɗi ke ɓacewa wajen shirya taruka da bijiro da sabbin tsare-tsare don dawo da martabar tsaro da tattalin arzikin jihar, aƙalla kwatankwacin yadda suke a zamanin ganuwa. To amma masana tsaro na ganin cewa har kwanan gobe za a iya cimma waɗannan manufofi matuƙar aka mai da hankali kan ƙofofin.
A zamanantar da su, a zuba mata kayan aiki wanda ake kira security gadgets, surveillance wato equipment, wato kayayyakin hango, wato tattaro bayanan sirri daga nesa. Sannan a sa kyamara wadda wanda ya zo shigewa ko ya tsaya suna hira tana picking. Sannan a central control room a wani guri gaba ɗaya wanda duk abin da yake shiga da fita a cikin ƙofofin nan suna gani.
A lokuta da dama, masana kan koka kan yadda waɗannan ababen adanawa ke ɓacewa cikin sauƙi. Yanzu haka, mafi akasarin ginin ganuwar ta ɓace a gine-ginen shagunan 'yan kasuwa ko masu ƙananan sana'o'i. Haka kuma, mazauna kusa da ganuwar sun ba da gudunmawa a ɓacewarta, saboda gine-ginen gidaje a gaba da bayanta.
Kaga abin da yake kakan kakan wani da kakan kakan wani da kakan kakan wani, wasu sun rasa rayukansu don a tsare Kano da mutuncinta, wanda shi ne ya sa wannan kasuwancin ya zauna har yau ɗin ake cin arzikin wannan. Da a ce wa'annan mutanen ba su sadaukar da kansu da dukiyoyinsu da rayukansu ba da lokutansu, to da babu Kano ta yau. Kano ta samu garuruwa wanda suka dinga kawo mata hari. Kusan duk wanda zai kawo Kano hari za ka gani abin da yake wajen Kano ba matsala, sai fa an zo dab da gari. Ganuwar ita ce take zama, ko Bature na gaya maka da ya zo ya kasa fasa Kano, ganuwar Kano. Kaga kenan ashe tarihi ne da idan akwai ilimi, idan akwai basira, akwai hangen nesa da ilimi, ya kamata da wani abu za mu dinga tunawa wa'yancan mutanen. Kamar yadda 15 ga watan Janairu ake tuna ta ranar mazan jiya. Me yasa muke yin wannan? To ai in muka riƙe ganuwanmu ita ce sahihiyar hanya da muke tunawa da martaba wa'yancan bayan Allah da sarakunan da talakawan da attajiran da malaman da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka ce bari mu yi wa Kano gini. Ginin nan suna gini ana roƙon Allah, Allah ya tabbatar da abin da muke ginawa. To kaga ka yi musu rashin adalci, ka yi musu rashin kunya.
Abin damuwa ne matuƙa ga dattawan da suka yi arba da burbushin tasirin ƙofofin.
Ai abun babu daɗi. Abun babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi. Yadda harkar badalar Kano ta samu kanta ciki. Aba alfahari ce da mutanen Kano. Amma yanzu za ka gani saboda rashin sanin kishi da rashin jin daɗi, za a ga duk kusa guraren ba duk inda badala take da an rurrushe ta. An rurrushe ta. Wasu an ebi ƙasa an je an yi gini, an ebi ƙasa an je an yi ciko da ita. Tarihin an kawar da shi daga gurin. Wallahi ba ƙaramin abin rashin jin daɗi ba ne rashin ganuwar Kano da ai martaba ta ake yi. Da ni na san lokacin da nake ɗan aiki a gidan Makama ɗin nan, farko farkon aiki na, duk shekara akwai irin musamman irin ƙofofin Kano wanda suke ƙarƙashin ita hukumar adana kayan tarihi ta ƙasa ɗin nan, museum. Duk shekara sai an yi mata irin ginin makuba ɗin nan an gyaggyara ta.
A dalilin ganuwar da ƙofofi ne matasa da dama a jihar Kano suka fahimci asalinsu da kuma nau'in tunanin magabata wajen lalubo mafita kan duk wani ƙalubale. Ɓacewar ganuwar tamkar rusa goben matasan ne da 'ya'yansu.
Ai wannan ganuwa muna alfahari da ita, tunda mu ma tasowa muka yi muka ganta iyaye da kakanni. Kuma saboda haka muna son mu ma 'ya'yanmu masu tasowa, ba wai za su ji ba, su zo su ganta su ma su yi alfahari. Amma yanzu aka ce babu ita, ai ba za mu ji daɗi ba. Saboda 'ya'yanmu idan sun taso, wane bayani za mu yi musu akan wannan badala? Sai dai su ji komai an musu bayani ma, sai dai su ji wai kawai.
Gaskiya dai a ra'ayina dai bana jin daɗi. Kamar misali lokacin muna yara haka, idan ka wuce za a ce wannan ƙofar kaza ce, ƙofar kaza ce. To mu yanzu idan muka haifi yaran me za mu ce musu, me za mu nuna musu a abubuwan tarihi? Saboda yanayin abubuwan tarihi suna ta gugushewa.
Duk wasu mutane da suka shuɗe mun san su ne ta hanyar tarihi. Wannan ƙofofi da ganuwa tarihi ne muka zo muka tarar da shi wanda iyayenmu da kakannin kakanninmu suka bari.
Ita su waɗannan ƙofofi da waɗannan ganuwa da muke da su, su ne suke ba da tarihin mu su waye. Don haka ɓacewarsu daidai suke da mu ma ɓacewarmu. Idan kana so ka san su waye al'umma, ka zo ka tambayi tarihinsu, sai ka gano su waye su. Sannan kuma wannan tarihin nasu na jiya shine yake faɗa su waye su gobe. Waɗannan ƙofofi da waɗannan ganuwa matuƙar za su dinga ɓacewa, za a daina ganin su, to za a wayi gari hatta shi kanshi gidan sarauta wata rana babu shi, babu dalilinsa.
Bayan komawa ƙarƙashin hukumomin tarayya tun a shekarar 1959, mahukunta a ɓangaren adana kayan tarihi a Kano sun sha gwagwarmayar nema wa ƙofofin Kano da ganuwa muhalli a Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da kayan tarihi da al'adu, wato UNESCO. To sai dai akwai sharuɗa da dama da suka gaza cikawa.
To wannan dai city walls ɗin, in ka lura, ɓangare-ɓangare ne ake samun su a tsaye har yau. Da yawansu sun riga an kifar da su, kuma da yawansu an yi gini a kansu. Saboda haka, saboda waɗannan ba su cika ba, wannan su bangon na Kano City Walls ɗin ba su cika ba, shi yasa ba su samu sun shiga ba. Banda haka kuma, idan aka zo aka samu cewa originality ko kuma musamman abin da aka yi amfani da shi aka ƙera wannan abu ba su cika yanda ya kamata ba, ko kuma an taɓa su da kayan zamani kamar su siminti, an sa musu su yashi wanda ba da shi ake ainihin gini na ƙasa ba. To ka ga cewa wannan mahimmancin ginin ya riga ya yi rashin originality ɗin shi. So in dai aka samu irin wannan problems, ka ga cewa ba zai samu ya shiga cikin takardar UNESCO ba. Yana cikin abubuwan da zai iya hana shi. Don dama sukan duba ne su ga tsawon shekaru nawa ne wannan abubuwan suka yi da daɗewansu da amfanin da suka yi ma jama'a da suka yi amfani da shi, shi suke dubawa. To amma in aka taɓa su, sai ka ga cewa ba su da value da suke da shi da. Materials da aka using an tampering da su. Sai ka ga cewa ba su dace a sa su ba, don su suna da ƙa'ida.
A watan Afrilun shekarar 2004 ne Hukumar Kula da Gidajen Tarihi ta Najeriya ta sanar da karɓar tallafin kimanin Naira miliyan 9.900 daga gwamnatin ƙasar Jamus domin tada komaɗar ganuwa da ƙofofin Kano da suka lalace a wancan lokacin. Wannan dai ya ba da gudunmawa wajen alkinta tsayuwar ganuwar.
An gyara guraren tarihi. In ka je sabuwar ƙofa, za ka ga nan an gyara ta kamar yadda take daidai gwargwado. Sa'annan aka bi kuma shauran ƙofofi su ma aka ɗan gyaggyara su, aka musu abin nan. Saboda haka an yi aiki sosai, kuma aikin har yanzu idan ka duba tun daga 2004 har ya zuwa yanzu, idan ka je za ka gan su, kaga kenan aiki yayi.
Zuwa yanzu, ana ganin lokaci bai ƙure ba ga mahukunta wajen dawo da martabar waɗannan ababen tarihi, musamman ta hanyar sabunta ginin ƙofofin da suka lalace da kuma ba su kulawar da ta dace. Saɓanin hakan daidai yake da bawa ɓacewar gudunmawa, kuma da sannu tarihinsu ya shafe, sakayyar da ake ganin ba ta dace da jajircewar magabata ba, waɗanda suka samar da shigifar da duniya ke mutunta al'ummar yankin albarkacinta.